A wani labarin gaggawa, Firaministan ƙasar Birtaniya Starmer ya yi murabus tare da sauka da kan kujerarsa. Sai dai kuma a cikin waɗansu rahotannin daban, shugaban ƙasar Amurka Trump ya soki gwamnatin ƙasar Italy, musamman Firaministan ƙasar Giorgia Meloni, akan yadda ya bayyana cewa Amurka ta kashe tiriliyoyin daloli wurin kare ƙungiyar ƙawancen NATO, amma ƙasar ta Italy ta ƙi ta mara wa ƙasar Amurka baya akan abin da ya shafi ƙasar Iran, shirin nukiliyar ƙasar da kuma abin da ya shafi tsaron yankin Gabas ta Tsakiya. Mu je ga rahoton kai tsaye. A cikin wasu sabbin rahotanni da ke bayyana a halin yanzu, Firaministan ƙasar Birtaniya Keir Starmer ya yi murabus daga kan mukaminsa na Firaministan ƙasar Birtaniya. A cikin waɗansu rahotanni da suka bayyana, Firaministan ya bayyana cewa a wannan rana ya kawo ƙarshen shugabanci, inda ya bayyana cewa ya ajiye mukamin Firaministan ƙasar Birtaniya bisa raɗin kansa tare da shugabancin jam'iyyar Labour Party. A jawabin da ya gabatar, Starmer ya bayyana cewa ya saurari saƙonnin magoya bayansa wanda suka aika masa, inda ya bayyana cewa ya amince 100% ga wannan sabon mataki da ya ɗauka na yin resigning da kan wannan kujera ta shugabancin ƙasar Birtaniya. Starmer ya ƙara da cewa dukkanin abubuwan da ya ɗauka bayan hawansa mulki ya zartar da su ne domin ci gaban Birtaniya da kuma al'ummar ƙasar Birtaniya. Sannan dukkan lokacin da ya shafe akan wannan kujera yana gabatar da ayyuka ne domin sanya ƙasar Birtaniya a gaban dukkanin wata buƙatar kansa. Shugaban ya ƙara da cewa yana matuƙar son ƙasarsa, sannan yana alfahari da ƙasarsa, sannan dukkanin waɗansu abubuwa da ya zartar a lokacin da yana ofis ya yi su ne kawai domin ci gaban al'ummar ƙasar Birtaniya. Murabus ɗin nasa dai yana nufin cewa nan gaba kaɗan za a fara laliban sabon firaminista a ƙasar Birtaniya, sannan shugaban da zai jagoranci jam'iyyar Labour. Babbar tambaya dai a halin yanzu ita ce, wani dalili ne ya janyo wannan murabus daga firaministan ƙasar na Birtaniya, sannan zuwa nan gaba waye dace ya maye gurbin wannan kujera ta firaministan Birtaniya a nan gaba? Me ra'ayinka? A cikin wani rahoto daban kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya soki ƙasar Birtaniya tare da firaministan ƙasar Giorgia Meloni saboda ƙin shiga cikin rikicin da ya shafi Iran da kuma shirin ƙasar na makamashin nukiliya. A wani saƙo da shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Media X, Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka ta kashe tiriliyoyin daloli gurin kare ƙawayenta a cikin ƙungiyar ƙawance ta NATO, amma abin mamaki, idan wani al'amari ya fito wanda ƙasar Amurka ke neman marawa bayan waɗannan ƙasashe, sai a rasa ƙasashen da su bi goyon bayan ƙasar Amurka. Trump ya ce duniya ta sani sannan kowa ya gani cewa mun kashe tiriliyoyin daloli domin kare ƙawancen ƙawayenmu a NATO, amma abin mamaki, idan buƙatar wani abu wanda muke buƙatar goyon baya da kuma dafawa al'amuran Amurka, waɗansu ƙasashe ba sa shirye domin nuna gudunmawarsu a fili. Kalaman na Trump dai suna nuna saɓani tsakaninsa da gwamnatin ƙasar Birtaniya ƙarƙashin ofishin Firaministan ƙasar Giorgia Meloni, musamman akan shirin ƙasar Iran da kuma yadda za a tunkari al'amuran tsaro a yankin Gabas Tsakiya. Abin tambaya dai a nan shine, kana ganin Italiya ta yi daidai da ƙin marawa Amurka baya akan batun Iran, ko dai ƙasar ya kamata ta taɓuka wani abin arziki akan shirin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya nema na agajinsu?
Gwamnatin ƙasar Iran ta fito ta ƙara gargaɗin ƙasar Amerika, inda ta tabbatar mata da cewa fa wannan barazanar da ta yi cewa za ta kai ma Iran hari idan mayaƙan ƙasar Lebanon suka ci gaba da kashe sojin ƙasar Isra'ila a Lebanon, to za ta kai ma Iran hari. To a yanzu haka Iran ta fitar da martani cewa fa Amerika ta sani cewa fa armed forces ɗinta a shirye suke, a duk lokacin da Amerika ta kuskura ta kai masa hari, su ma fa za su maida ma Amerika da wannan martanin nasu wanda yake girgiza duniya ga baki ɗaya. Kowa ya sani idan Amerika ta kai hari guda ɗaya fa, to sai Iran ta kai hari sama da guda 10 ko guda 20 ko 15 ko 20 da wani abu. Da hari ɗaya na Amerika to ɗaya yake da harin ƙasan Iran sama da 20 da wani abu idan Iran ta tashi mai da martani, wanda nan take ta sanar ma da ƙasan Amerika cewa fa tana kai hari, ita ma ɗin fa hannunta ba a kalmashe suke ba, hannunta a buɗe suke, kuma za su maida ma Amerika martani daidai da abin da suka yi mata. Wanda a yanzu haka dai wannan zaman yarjejeniyar sulhun nan ma da ake a yanzu haka fa ya shiga wani yanayi na tangal-tangal, za a ƙarasa shi ko ba za a ƙarasa shi ba, tun bayan barazanar shugaban ƙasar Amerika a yanzu haka. Kun ga yanzu haka Iran ita ma ta fara mai da martanin, ita ma ɗin za ta rama in Amerika ta kai mata hari. Lalle kan wannan, lalle Isra'ila, lalle Isra'ila, Isra'ila, ban san me za mu kira ki ba, ba mu san abin da za mu kira Isra'ila ba a wannan lokacin. Ke dai ba kya son zaman lafiya a rayuwanki, duk yanda za a yi kin hana. An yi zama na farko kin lalata, an ƙara yin zama na biyu ma shi ma kin kawo musu tangal-tangal, ana shirin fasa shi a yanzu haka, wanda har jagoran ƙasar Iran sun tashi sun bar wannan wurin. Allah ya kyauta. Wasun ku sun ci gaba da yi min magana akan har yanzu suna buƙatan wannan account ɗin da na fito na tallansa shekaran jiya. To ku yi haƙuri.
Wancan account ɗin dai babu shi a yanzu haka, ya riga ya zama mallakin wani, an riga an mallaka ma wani. Amma a yanzu haka wanda yake ƙasa shine na Najeriya. Dukkan wanda yake buƙatan account ɗin Najeriya wanda yake da follower 127,700 da wanda 700, to za ka iya min magana in kana buƙatan sa, za a iya mallaka maka shi. Amma wancan dai da muku tallansa kwana 4 da ya wuce, wancan foreign one ɗin an riga an mallaka ma wani. Na Najeriya ne kawai zai rage. Sai kuma idan kana buƙatan a buɗe maka foreign account ɗin sabo, zan iya buɗe maka sabo, amma wanda bai da followers ko ɗaya. Kai zaka je ka yi aikin ka, ka tara ma kanka follower da kanka. Da ka kai follower 10,000, insha Allahu za a fara biyan ka. Na ga wasu ku da yawa suna jin tsoron tara followers, sai su dinga cewa ai tara followers ɗin ne matsala. Ba wani abu ba ne. Kana da zuciyar cin kuɗin TikTok, to ba za ka ce tara followers 10,000 zai maka wahala ba. Duka wanda kuke ganin su da followers 100,000, 20,000, 80,000, 10,000, dubu wannan, dafa ba su da followers ko ɗaya. Kawai tsabagen juriya ne da jajircewa da buƙatar san abin yasa suka kai wannan lokacin. Kai ma ɗin idan ka sa ma kanka zaka yi, zaka yi ɗin. Ka je ka dinga kwafan irin abubuwan da wasu suke, kai ma ka dinga yi, zaka kai wannan lokacin. Ni na gaya maka wannan abin. Amma maganan bin shortcut, ka ce cewa wai wani ya zo maka promotion ko zaka biya kuɗi a maka promotion, ka ajiye wannan abin a gefe. Yanda suka yi, kai ma ka bi wannan hanyar zaka yi, tunda TikTok ɗin ai ba na babansu ba ne. TikTok ɗin nan ba na babansu ba ne. Duk wanda ka gan shi da followers, TikTok ba na baban shi ba ne, bai da halaka da TikTok ko na kusa ko na nesa. Kawai jajircewa ya dokoki da saka saka ya bi, kuma shi ma ya kai wannan abin. Kai ma an kana buƙata, kai ma ka kai wannan dokokin, ka kai wannan abin. Idan ka biya kuɗi an maka promoting, an kai ma followers 10,000, to ka gaya min da wani basira da wani bidiyo zaka dinga posting har ya je viral din da zaka dinga samun kuɗi a TikTok? Wannan shine tambayan da nake muku kenan. Dukkan wanda yake buƙata, ba laifi ba ne in ka sai account ɗin da yake da followers, amma ka tabbatar da cewa ka shirya content ɗin da zaka yi ko ka shirya abubuwan da zaka dinga posting akan account ɗin da har zai kawo ma kuɗin da za a dinga biyan ka duk wata. Ba ya kawai idan ka siya account ɗin ba kawai ka ajiye shi ba ka posta komai a dinga biyan ka. A'a, sai ka ɗauko wani abubuwa da zaka dinga posting a kansa wanda zai dinga tafiya, mutane suna kallo, suna ma comment, suna ma liking, suna ma sharing. Daga nan gurin kuma kuɗaɗen ka su dinga taruwa duk wata a dinga biyan ka ladan kallon bidiyoyinka da aka yi. Kamar ka zama ma'aikaci ne, sun ɗauke ka aiki, ka yi bidiyo, ka yi posting, an kalla, sun cire percentage su, su ma sun baka percentage ɗinka. Haka abin yake kenan. Wanda yake buƙatan foreign account ɗin nan sabo, zaka iya mun magana, amma ana biya, ba kyauta ba ne. Zaka iya mun magana ko direct message ko a Facebook ina ko a TikTok ina, ko ka ɗauki number waya na akan profile ina na TikTok, kai mun magana a WhatsApp. Insha Allah za a buɗe maka foreign account a ƙasa da minti 15 ko minti 10, insha Allah. Sai na ji ku.
A ban taɓa tsayawa tsarab ba na ce ga abin da za a yi, mutane suka saba, kaga Allah bai jarabce su ba, sun yi da na sani. Misali yanzu shugaban da yake kai mutane ke ta kuka da shi, kowa ya sani shekara.